Assalamu alaikum jama'ar wannan gida, barkanmu da warhaka. Kuna tare da Dr. Sani Jibril Umar Farin Jakada, mai maganin gargajiya. Yau za mu magana akan maganin istimna'i ko matsalolin da istimna'i yake haifarwa. To, in wannan shine karanka na farko da ka fara ziyartar mu, a ziyarci channel ɗinmu na YouTube, Dr. Sani Jibril Umar TV. A danna subscribing, a danna alamar ƙararrawa, kuma a danna like, a yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Ko a bibiyo mu a Instagram Mai Maganin Gargajiya, ko Facebook Mai Maganin Gargajiya, ko a Facebook ɗin dai shafina na Dr. Sani Jibril Umar TV, ko Farin Jakada Traditional Medicine, ko Farin Jakada Mai Maganin Gargajiya, ko a dandalinmu na Alshifaq Islamic and Traditional Medicine, ko maganin sanyi sadidan, ko maganin sanyi sahihi, infection flusher. Idan Allah ya jarabe ka da matsalar istimna'i ko wani ɗan uwanka yake fama da wannan matsala, to ga abubuwan da za a samu a jarraba, insha Allah za a dace. A samu ganyen runhu ɗan tamburawa kenan, ganyen runhu ɗan tamburawa, ko wasu na ce da shi koren magani, sai saiwar sanya da saiwar ƙirya, sai jar kanwa. Wannan abubuwan guda huɗu su za a nema: saiwar ƙirya, sai saiwar sanya uwar magunguna, sai ɗan tamburawa da jar kanwa. A haɗa su gaba ɗaya a tafasa, a tafasa su sosai su dahu, sai a tace. Mutum ya dinga shan wannan bayan ya ci abinci, safe da yamma, safe da yamma, a sha kamar sati 2 zuwa 3. Insha Allah duk matsalolin da istimna'i ya haifar ma, ko kankancewar gaba, ko wani sanyin mara, ko kuma duk dai abin da ya shafi mara, insha Allah za a samu afuwa. Kuma ko da ya ɗan fara taɓa ma zuciya, za a samu afuwa insha Allah, ko ƙwaƙwalwa. Na gode, kuna tare da Dr. Sani Jibril Umar Farin Jakada mai maganin gargajiya. Bisalam.